Game da kisan masu zanga-zanga da aka yi a Najeriya wanda sojoji suka yi, mutane da dama sun mayar da martani, daga cikinsu har da Malam Murtala Asada Sokoto, wani sananne kuma mashahurin malami a arewacin Najeriya. Ya yi caccaki yadda sojojin suka mai da martani, ya kuma ƙalubalance su cewa in sun isa su je su kama su Bello Turji da su Dogon Gide da su Ado Aleru. Bari dai in bakku da malam domin ku ji irin yadda ya maida wannan martani nashi.
Ga police ya wai ma an kawa jami'in tsaron Najeriya, balle wai gwamnati ta tura shi ya kashe mutane. Ni an kai duk jami'in tsaron da an Najeriya cikin abin tausaina, in ba manyan da ka zalunci ba, ƙananan tura su aka yi ana kashewa. Akwai wani gwamna da kun ka sani arewacin Najeriya an kashe wasu jami'an tsaron da sun ka zo wurin kare lahiyar mutane, yace ya ɗauki nauyin iyalin su ko ya taimaka musu da wani abu? In kuma alama ta nuna yanzu talakawa sun fara ganewa. Yau ba ku mamaki, gashi nan wai 'yan zanga-zanga wai halbewa aka yi, ka samu wani katon jahili, ai to wacce kasu hito, to mu ɗauka sun hito sun saba ma abin da an ka ce kasu sun hito sun yi, hukuncin su shine a halbe. Tsakaninku da Allah, hukuncin su shine a halbe. Wa muka sa a halbe? Su Ado Aleru, su Bello Turji, su muka son shugaban sojojin Najeriya ya hito ya nuna hushi ne. Amma gashi nan shugaban ƙasa ya nuna hushi ne, wai ai daga tutar wata ƙasa ta'addanci na. To gawa shi ta'addanci gare ku, ku yan demokuraɗiyya? Mu wallahi mun hiso sai ta ɗaga muku tutar wata ƙasa. Wai wanda biyu daga tutar wata ƙasa jini ne ya halatta. Shugaban sojojin Najeriya, ga 'yan ansaru nan Neja suna ɗaga tutoci, sun wa wani shugaba mubaya'a Yaman da Syria, su muka son mu ji ka hito ka kalubalanta cewa jinin su ya halatta. Amma waɗannan bayan Allah kuma ba ku mamaki, mista ba a kashe mutanen kudu a wannan zanga-zanga, mutanen arewa kuma ko arewa ɗin yankunan da aka ganin cewa akwai ruhin addinin musulunci, kawai sai kaga soja ya aza bindiga ya buɗa musu wuta, kaga police ya wai ma an kawa jami'in tsaron Najeriya, balle wai gwamnati ta tura shi ya kashe mutane. Ni an kai duk jami'in tsaron da an Najeriya cikin abin tausaina, in ba manyan da ka zalunci ba, ƙananan tura su aka yi ana kashewa. Akwai wani gwamna da kun ka sani arewacin Najeriya an kashe wasu jami'an tsaron da sun ka zo wurin kare lahiyar mutane, yace ya ɗauki nauyin iyalin su ko ya taimaka musu da wani abu? In baka san komai ba, sarin gada ya wuce nan hanyar Isa an hakwanta ma jami'an tsaro, an kai musu lebo, ko ta'aziyya gwamna bai musu ba, iyalansu suna nan tagayyare, ko ta'aziyya sarkin musulmi bai musu ba. Wai a zo a ce wallahi jami'in tsaron Najeriya ya kamata ku ji tsoron Allah. Ba kashin talakawa ya kamata ku yi ba. Duk wanda ya ce muku ku zo ku buɗa musu wuta ku kashe su, sai ku ce ranka daɗe, tura mu mu taimaka musu Bello Turji, tura mu mu ka musu Ado Aleru, can muka son mu nuna bajinta inda za a yi muna addu'a. Kuma talakawan Najeriya galibi suna tare da jami'an tsaro. Duk masallacin da an kai sallah sai ka ji ana hudin, ya Allah ka taimaki jami'an tsaron mu, ya Allah ka ba su nasara. Wannan abin aka sun alalata mutane su komo suna yi muku mugunyar addu'a. Ya Allah, ga Bola Tinubu nan ya sawo arewacin Najeriya gaba, ya Allah ka yi muna magani ne, ya Allah ka yi muna magani ne. Ya Allah, duk abin da ya zama alkhairi gare mu mu 'yan Najeriya, ya Allah ka yi muna. An daɗe ba a buɗe ƙasa an ka samu Murtala Bello ba. Wai muna hukka Allah na nan, Bola Tinubu yana ƙoƙari. Mu roƙi Allah wa da yawa mutanen arewa, Allah ka yi mai haka nan. Wallahi Bola Tinubu yayi disqualifying ɗin duk wani ɗan kudu, ko ni kirkin ɗan kudu baka iya kawo mana shi yanzu ka tallata muna.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.